Wasu ƙasashen Afirka da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa gwamnatin sojin Myanmar ta sanar da tsagaita wuta na mako 3 don mayar da hankali kan mummunar girgizar ƙasar da ta auka musu cikin makon jiya. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce sojojin Isra'ila na ƙaƙare mamaye yankuna a Gaza ne domin kwato mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su. A Najeriya, hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta ce ta kama wasu gaggan mutane da ake zargin su da hannu a kisan gillar da aka yi wasu mafarauta 16 'yan arewacin ƙasar a garin Uromi na jihar Edo. Har wa yau dai a Najeriya, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kai wata ziyara ta makonni 2 a ƙasar Faransa.
To wannan tafiya ce wadda take kuma ta aiki ce, ba wai ya bar aikinsa ba ne, ba ma tafiyar hutu wace, tafiya ce ta aiki wanda duk da yake baya nan zai ci gaba da gudanar da al'amura, zai ci gaba da kuma sanya ido kan yadda ake tafiyar da al'amura a gida.
To duka waɗannan har ma da ƙara wasu rahotanni za su zo muku ne bayan na karanto labaran duniya. Gwamnatin mulkin sojin Myanmar ta yi amai ta lashe inda ta sanar da tsagaita wuta na makonni 3 domin samu ta farfado daga girgizan ƙasar da ta afku a makon da ya gabata. A ranar Talata ne dai shugaban hukumomin sojin ƙasar ya yi ikirarin cewa zai ci gaba da ba da umarnin kai hare-hare kan ƙungiyoyin 'yan tawaye waɗanda tuni wasunsu suka sanar da tsagaita wuta daga ɓangaren su. Shugabannin Myanmar dai sun fuskanci suka daga ƙasashen duniya kan ci gaba da yakar abokan hamayyarsu duk da bala'in girgizan ƙasar. Tun da farko dai sun amsa cewa sojojinsu sun buɗe wa ayar motocin ƙungiyar agaji ta Red Cross ta China wuta bisa kuskure a ranar Talata. Wata wakilar BBC da ta ziyarci birni mafi girma da ke kusa da inda aka girgizan ƙasa a Myanmar, wato Mandalay, ta ce akwai ƙarancin ƙwararrun mutane da ake buƙata domin tunkarar bala'in. Ta ce babu wani aikin ceto da ke gudana a wuraren da gine-gine da dama suka ruguje.
Not enough aid for all of those people displaced who are living outdoors.
Ta ce babu isasshen kayan agaji ga waɗanda suka rasa matsugunansu da yanzu suke kwana a waje, kuma babu isassun magunguna domin taimaka waɗanda suka jikkata da su ma yanzu suka rasa gidajensu. Wakilar da BBC da ta shiga birnin na Mandalay ne a asirce saboda gwamnatin mulkin sojan Myanmar ta ƙi ta baiwa 'yan jaridun ƙasashen waje bizar shiga ƙasar. Shugabar Babban Bankin Turai ta ce sabbin haraje-harajen da Donald Trump zai sanar cikin 'yan sa'o'i masu zuwa za su yi mummunar tasiri a duniya baki ɗaya. Christine Lagarde ta ce tasirin zai dogara ne kan yawan kasan harajin da aka sanya akan kayayyakin. Da yake magana wani taron manema labarai, shugaban marasa rinjaye na Majalisar Dattawan Amurka Chuck Schumer ya ce masu hannu da shuni ne kaɗai za su yi maraba da haraje-harajen na Mr. Trump.
The worst thing about it is that it so hurts American.
Ya ce abu mafi muni shine yadda matakin zai yi wa iyalai da dama illa a Amurka. An yi kiyasin cewa talakawan Amurka za su biya sama da dala 5,000 daga aljihunsu yayin da farashin komai ya tashi. Shugaba Trump da ya yi ikirarin cewa harajin zai 'yantar da Amurka daga dogaro kan kayayyakin ƙasashen waje. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce sojojin Isra'ila suna kutsawa cikin Gaza tare da mamaye yankuna ne domin kwato mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su. Matakin, wanda ake ɗauka ta hanyar amfani da tankokin yaƙi da kuma dakarun ƙasa, na da nufin mamaye yankin da ke tsakanin garuruwan Rafa da Khan Yunis ne da ke kudancin Gaza. Tun da farko dai sojojin Isra'ila sun ba da umarnin kwashe mazauna yankunan kudanci da arewacin Gaza tare da ba da sanarwar cewa za a ƙwace manyan yankuna a zirin. Da yake jawabi a Majalisar Dokokin Birtaniya, minista mai kula da yankin Gabas ta Tsakiya Hamish Falconer ya yi tir da matakin na Isra'ila.
We are deeply concerned about the resumption of hostilities in Gaza.
Ya ce mun yi matuƙar damuwa kan sake barkewar rikici a Gaza. Birtaniya ba ta goyon bayan faɗaɗa ayyukan sojin da Isra'ila ke yi. Ci gaba da faɗa da zubar da jini ba zai amfani kowa ba. Masu shiga tsakani na Ƙungiyar Tarayyar Afirka sun isa Sudan ta Kudu domin tattaunawa da nufin kaucewa barkewar yaƙin basasa bayan da gwamnatin shugaba Salva Kiir ta zargi mataimakin shugaban ƙasar Riek Machar da rura wutar tawaye a ƙasar. Mr. Machar ya jagoranci dakarun 'yan tawaye a yaƙin da aka kwashe shekara 5 ana gwabzawa, wanda aka kawo sa da yarjejeniyar zaman lafiya da aka kulla a shekara ta 2018. A makon da ya gabata ne dai aka fara yi masa ɗaurin talala.
Tawagar ƙungiyar ta AU ta haɗa da tsohon shugaban ƙasar Burundi da kuma wani tsohon alkalin ƙasar Kenya. Sudan ta Kudu dai ta dogara ne kan man fetur da ake fitarwa zuwa ƙasashen ƙetare, amma yaƙin da ake fama da shi a makwabciyarta Sudan ya yi wa wannan hada-hadar mummunar illa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu faro ne daga ƙasar Myanmar, inda gwamnatin sojan ƙasar ta sanar da tsagaita wuta na mako 3 da mai da hankali kan mummunan girgizan ƙasar da ta auka masu cikin makon jiya. Matakin dai ga alama kamar sauya matsayi ne na gwamnatin wadda ta yi cikin 'yan kwanakin nan. Ga ci gaban rahoton Muktari Adamu Bawa.
Shugaban sojin Myanmar Min Aung Hlaing ko a jiya Talata ma ya nuna kawai cewa zai ci gaba da bada umarnin kai ƙungiyoyin 'yan tawaye hare-hare, bayan wasu a cikinsu tuni sun ba da sanarwar tsagaita wuta. Shugabannin sojin Myanmar sun fuskanci sukan lamiri daga ƙasashen duniya saboda matakin ci gaba da aukawa abokan hamayya duk da wannan girgizar ƙasa. Wani mai karanta labarai ne ya tabbatar da sanarwar gwamnatin Myanmar a kafar talabijin ɗin ƙasar.
ငရင်ဒဏ်ကြောင့်ထိခိုက်ခံစားနေရသောတနိုင်ငံလုံးရှိပြည်သူလူထုအား
Saboda nuna alhini ga mutanen da girgizar ƙasa ta ritsa da su a faɗin ƙasa da kuma samar da ingantaccen aikin ceto da sake tsugunar da mutane, rundunar soja ta aina tsagaita wuta na wucin gadi daga yau 2 ga Afrilu zuwa 22 ga wata.
22ရက်နေ့အထိကာလကိုယာယီပစ်ခတ်တိုက်ခိုက်မှုရပ်စဲရေးကာလအဖြစ်ထုတ်ပြန်လိုက်သည်။
Gwamnatin Myanmar dai bata ce ga abin da ya sanya ta canza matsayi ba. Amma sanarwar gwamnati na zuwa ne bayan sojojin ƙasar sun amsa cewa sun yi harbi bisa kuskure kan wata kwambar motocin agaji na ƙungiyar Red Cross daga China. Daga bisani ne China ta yi kira ga dukkanin ɓangarorin a Myanmar su mai da hankali wajen samar da kayan agaji ga yankunan da girgizar ƙasa ta aukawa, matakin da hukumomi a Naypyidaw yanzu suka ce za su yi.
To a gaida Mutari Adamu Bawa. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta ce ta kama wasu gaggan mutane da ake zargin hannunsu a kisan gillar da aka yi wa mafarauta 16 'yan arewacin ƙasar a garin Uromi na jihar Edo. Ana kuma ci gaba da gudanar da bincike kan lamarin, kamar yadda za a ji a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Wata sanarwa da ta fito daga fadar gwamnatin jihar ta Edo ta ce jami'an hukumar tsaro ta farin kaya ne suka damƙe mutanen biyu waɗanda aka ce gagga ne cikin mutanen da ake zargin suna da hannu dumu-dumu a kisan gillar da aka yi wa maharban nan 16 'yan asalin arewacin Najeriya a garin Uromi na yankin ƙaramar hukumar Esan ta Arewa a jihar Edo a ranar Alhamis da ta gabata. Sanarwar ta yi bayani cewa an samu nasarar cafke mutanen biyu ne a garin na Uromi sakamakon wasu muhimman bayanan sirri masu makama da jami'an tsaron suka samu. Har kuma an yi awon gaba da waɗannan gaggan mutane biyu da aka damƙe zuwa hedikwatar rundunar 'yan sandan Najeriya da ke babban birnin tarayya Abuja domin ci gaba da gudanar da bincike, kuma a ƙarshe za a gurfanar da su a gaban kuliya. Yanzu haka kuma sauran hukumomin tsaro suna nan sun baza komarsu a ƙoƙarin ganin an zaƙulo ragowar mutanen da ake zargi da aikata wancan kisan kai a garin Uromi. Waɗannan bayanai dai na zuwa ne bayan kama wasu mutum 14 tun da farko game da zargin kisan da aka yi wa maharban 16 'yan arewacin Najeriya. A ranar Alhamis ta makon jiya ne dai maharban suka gamu da ajalinsu a kan hanyarsu ta komawa gida daga garin Fatakwal na jihar Rivers a hannun mutanen da ake zargin 'yan ƙungiyar sintiri ne a garin Uromi na jihar Edo. Al'amarin da ya tayar da hankalin jama'a a duk faɗin Najeriya, tare da nuna takaici da kiraye-kirayen a tabbatar an ɗauki mataki don zaƙulo da kuma hukunta waɗanda duk ke da hannu a wannan aika-aika. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har yau dai muna kan batun da ya shafi jihar Edo ta Najeriya, inda kotun sauraron karakin zaɓen gwamnan jihar da ke zamanta Abuja ta tabbatar da Monday Okpebholo na jam'iyyar APC a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar. A wani hukunci na wato na bai ɗaya da jagoran alkalan kotun Wilfred Okochi ya karanta, alkalan kotun sun ki amincewa da buƙatar jam'iyyar PDP da ta neman hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasar, wato INEC, ta gudanar da sabon zaɓen gwamna a jihar ta Edo.
Ɗaya daga cikin manyan dalilan watsi da ƙarar da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen ta bayar shine cewa lauyoyin masu ƙara sun kasa gamsar da kotu akan ikirarinsu na cewa an samu cushen ƙuri'a, wato dai an kaɗa ƙuri'ar da yawanta ya wuce na waɗanda ya kamata a ce sun yi zaɓen.
Baya ga haka, mai shari'a Pochi ya ce Ighodalo da jam'iyyar PDP ba su yi wani jawabi kan takardun da suka gabatar a matsayin shaida ba, a maimakon hakan ma sai suka gabatar da su a gaban kotu kawai suka ƙara gaba. Alƙalan sun ƙara da cewa matsawar masu ƙarar na son gamsar da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen, to abin da doka ta ce shine dole ne su gabatar da shaidar rijistar masu zaɓe da na'urorin BVAS ɗin da aka yi amfani da su don tabbatar da gaskiya. Haka zalika, kotun ta bayyana cewa ba a gayyaci shaidu da za su ba da shaida a kan zargin da ake yi ba, kuma hakan ne ma ya sa zarge-zargen da ake yi ɗin suka zama ba su da tushe ballantana makama. A shekarar da ta gabata ne hukumar zaɓen Najeriya ta bayyana Okpebholo na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar bayan da ya samu ƙuri'a 291,667, inda ya kada abokin takararsa Ighodalo na jam'iyyar PDP wanda ya samu ƙuri'a 247,655. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yau dai muna Najeriya, inda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ban ƙasar a yau Laraba don wata ziyarar aiki ta tsawon mako 2 a Faransa. Yayin wannan ziyara dai shugaba Tinubu zai amfani da lokacin don yin nazari kan sauye-sauyen tattalin arziki da gwamnatinsa ta kawo da kuma gudanar da wasu tsare-tsare gabanin cikar gwamnatinsa shekara 2. Abdulaziz Abdulaziz mataimaki ne na musamman ga shugaba Bola Tinubu kan harkokin watsa labarai, ya kuma yi wa Aisha Aliyu Jafar ƙarin bayani game da wannan ziyara.
Babban makasudin shine akwai sakamakon yanayin ayyuka da kuma abubuwa na tafiyar da gwamnati, akwai lokacin da za ki ga akwai buƙatar zama da kaɗaicewa tare da yin nazari akan abubuwan da suke faruwa ba tare da hayaniya ta abubuwan yau da kullum da kuma gudanar da mulki da fama da jama'a da ake saba yi a gida ba. Shi yasa shugaban ƙasa ya yanke hukuncin ya je ya samu ya kaɗaice domin duba yadda abubuwa suke tafiya, yin nazari akan ƙudure-ƙuduren gwamnatin nan da yadda ake tafiyar da abubuwa da kuma musamman sauye-sauyen da ita wannan gwamnati ta kawo, domin ganin menene tasirin su, menene yake buƙatar sauyi ko kuma a kwaskwarima da sauransu. To shi yasa ya yanke hukuncin yin wannan tafiya domin samun wannan dama ba tare da hayaniya da harkokin yau da kullum ba.
Kamar tsawon wani lokaci ne zai kwashe a tafiyar?
Ba za a ce ga lokaci kai tsaye ba, amma dai ba wai doguwar tafiya ba ce, amma dai zuwa nan da kamar sati 2 in Allah ya yarda zai dawo.
Shin ya miƙa mulki ne gabanin tafiyar tasa?
Ai babu buƙatar miƙa mulki. In ana magana miƙa mulki, in za a ce zai wata ɗaya ko wata 2 ne wani dogon hutu. Amma tafiya irin wannan gajera ai ba ta da buƙatar miƙa mulki. So wannan tafiya ce wadda take kuma ta aiki ce, ba wai ya bar aikinsa ba ne, ba ma tafiyar hutu ba ce, tafiya ce ta aiki wanda duk da yake baya nan zai ci gaba da gudanar da al'amura, zai ci gaba da kuma sanya ido kan yadda ake tafiyar da al'amura a gida.
Abubuwan da ka lissafa cewa zai yi a lokacin ziyarar, shin abubuwa ne da ba zai iya yi a Najeriya ba, ganin cewa ba wai zai yi ganawa da wasu a can ɗin ba ne?
Ai duk sanda mutum yake gida akwai wanda ko baka son ganin shi dole za ka gan shi, ko wani abun da ko baka son yin shi dole za a saka kai. So abun da ya fi mafi a'ala, akwai abun da ake kira retreat a turance, wanda kowane irin mutane ko ɗaiɗaiku ma ko marubuta ko masu nazari ko shugabanni ko 'yan kasuwa ma sukan samu lokaci da za su kaɗaice domin su fuskanci abubuwa ba tare da hayaniya da harkokin yau da kullum ba sun takura musu, ko ma iyali ma hakan yi haka, domin wannan ne kawai zai baka damar yin abun da kake so ka yi a kuma lokacin da kake so ka yi ba tare da samun wani abu da zai kawo cikas ba.
Mutane kan tambaya ko shin me yasa ma shugaba Tinubu ke son kai ziyara zuwa Faransa, ko ziyarar hutu haka ko kuma aiki?
Wataƙila kin san kowa da irin inda yake ya fi wayo ko inda yake son zama ko yake son zuwa. Shugaba Tinubu ya saba da Paris, wato babban birnin Faransa, kamar yadda wasu wataƙila sun fi sabawa da wasu garuruwa daban-daban, so shine kawai, ba wani dalili ne na musamman ba.
Malam Abdulaziz Abdulaziz kenan, mataimaki na musamman ga shugaban Najeriya kan harkokin watsa labarai. To rahotanni da muke samu daga jihar Zamfara a Najeriya na cewa 'yan bindiga sun saki Birgediya Janar Maharazu Tsiga mai ritaya, tsohon shugaban hukumar kula da masu bautar ƙasa ta NYSC.
Ya dai shafe kwanaki 56, wato kusan watanni 2 kenan, a hannun 'yan bindigar kafin sakin shi da aka yi ɗazu-ɗazun nan. Wani na hannun daman tsohon janar ɗin, Brigadier Janar Ismail Abdullahi, ne ya tabbatar wa abokin aiki na Imam Saleh da sakin nasa da aka yi. To sai ku kasance da mu don jin ƙarin bayani a shirye-shiryenmu na gaba. To da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 9 saura kwata a Najeriya da Nijar.